Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Yin aure fa ba wajibi bane, gaya muku gaskiya. In ba za ka yi zina ba, ba za ka yi luwaɗi ba, kakka yi aurenka kawai, ka tare a masallaci kai ta karatun Ƙur'ani. Akwai littafi da na ɗauko nan, wani littafi in kai sacin ɗinsa ma yanzu da Larabci akwai, sunansa Al'ulama Ul-Uzzab Allazina Atharul Ilma ala Zawaj. Malamai ne guda 37 wanda kowanne ya mutu bai aure ba. Cikinsu akwai mai Riyadu Salihin ɗin nan, Imamun Nawawi, bai taɓa aure ba.
Mun samu tambayoyi masu tarin yawa a wannan mako. Tambayar da tafi yawa ko tafi ɗaukan hankali shine tambaya akan mutumin da matarsa take yawan fita ba da izininsa ba, ko take yawan zuwa unguwa bai sani ba. To maimakon ya mata faɗa ko ya nuna mata baya so ko ta daina, sai ya ce in ta fita a bakacin aurenta, idan ta kuma fita ba da izininsa ba, to ya sake ta ko a bakacin aurenta. To irin wannan ya faru da yawa a wannan mako, shine aka ta rubuto tambayoyi har daga ƙasashen waje cewa menene hukuncin irin wannan aure da mutum zai ce wa matarsa idan kika kuskura kika fita ba da izini na ba a bakacin aurenki, kuma ta fita ɗin, to in ta fita auren ya mutu ko bai mutu ba? To wannan matsala malamai sun kalle ta ta fuska guda uku. Na farko dai sun ce sakin aure dole yana buƙatan mai yin sakin da wacce za a saka da kuma sigar yadda za a yi sakin. To sigar yadda za a yi sakin sun kasa ta kashi uku: akwai at-talaq al-munajjaz, akwai at-talaq al-mudaf ila al-mustaqbal, akwai at-talaq al-mu'allaq ala shartin. Suka ce sigar yadda za a yi saki iri uku ne. Na farko shine mutum ya ce wa matarsa ya sake ta nan take. To idan ta cancanci sakin a lokacin, to saki ya riga ya tabbata tunda ya faɗa kuma ya nufa kuma ya faɗa kuma matarsa ce kuma ya ce ya sake ta. Wannan shi ake kira at-talaqul munajjaz, wato saki nan take. Sannan akwai saki na biyu, mutum ya ce wa matarsa idan dare yayi ko idan ƙarshen wata ya zo ko ƙarshen sati ko juma'a ta zo, to ya sake ta. Wannan shi ake kira at-talaqul mudaf ila al-mustaqbal, wato mutum ya ce ko ya faɗi wani lokaci mai zuwa nan gaba cewa idan wannan lokacin ya zo ya saki matarsa. To sannan na uku shine a wannan ɗin at-talaq al-mu'allaq ala shart, mutum ya sharɗanta ko ya sa doka ko ya sa ƙa'ida cewa idan matarsa ta kuskura ta aikata wani abu to ya sake ta, kuma sai ta aikata wannan abun. To malamai sun yi maganganu guda uku akan shi irin wannan sakin da mutum ya ce wa matarsa in kin aikata kaza, kamar in kin fita ba da izini na ba na sake ki. To in ta fitan, to wasu malaman sun ce lalle idan ta fitan to wannan sakin ya riga ya tabbata. Wannan Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya da yawa daga cikin sahabbai sun zartar da wannan wato saki da mutum ya ce wa matarsa idan kin fita ba da izini na ba ko in bana nan to na sake ki. Tana fita to ta riga ta saku, ko da ku fitar bayan kwana ɗaya ne da magana ko bayan wata ɗaya ko bayan sati ɗaya, matuƙar bai fito ya ce ya janye wannan maganar ba, to matuƙar ta fita, matuƙar kuwa ta saku. Sannan na uku su ne malaman da suka ce wannan saki, ko kuma na biyu suka ce wannan saki bai ma yi ba kwata-kwata. Idan mutum ya ce wa matarsa in kin fita na sake ki, to ai in ta fitan sai dai ya zo ya sakin, amma ba zai zama lokacin da aka faɗi sakin daban kuma lokacin afkuwar sakin daban ba. Jagoran masu wannan ra'ayi shine wato Ibn Hazamin al-Andalusi da shi da wani ɓangare na Shi'a Ja'fariya. Sannan na uku su ne malaman da suka ce shi sakin da aka sa sharaɗi iri biyu ne. Akwai wanda yake an allaka shi ne da rantsuwa, ma'ana mutum kamar ya ce in kin fita a bakacin aurenki, abin da yake nufi kada ki fita. Wato ya faɗi wannan magana ne ba da niyyar ya saki ba, da niyyar ya ja mata kunne ko ya hana ta aikata fitan. To wannan in ta fita bata saku ba, sai dai ya kafarar rantsuwa, wato ya ciyar da miskini guda 10 ko ya ɗinka musu tufafi su 10 ko ya siyo baiwa ya ‘yanta ta in ba shi da hali ya azumi guda 3. Idan kuwa Ya ce in kin fita a bakacin aurenki, kuma yana nufin ya sake ta in ta fitan, to wannan kuwa tunda abin da ya nufa kenan, to saki ya riga ya afku. Wannan su ne malamai na ƙarshe da suka yi tafsili cewa shi al-mu'allaq ala shartin ɗin nan akwai sharɗin qasmi, akwai kuma sharɗin gairu qasmi. Wato akwai wanda mutum ya nufi wato at-ta'liqu sharti, akwai at-ta'liq al-qasami, at-ta'liqu sharti wa at-ta'liqu al-qasami. Wato wannan yana nufin in ta fitan ya sake ta, wannan kuma yana nufin in ta fitan wato bai sake ta ba, yayi ne dan ya tsorata ta, tunda bata tsorata ba ta fita, to wannan sakin bai yi ba, sai dai ya kafara rantsuwa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da fatoyin wasu daga cikin sahabbai da almajirinsa Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad suna da wannan ra'ayi, da wasu daga cikin malamai da yawa waɗanda suka goyi bayan wannan ra'ayi. Da haka kenan muna da wato fatoyi guda uku. Fatawa ta farko shine wanda jamhurin malamai mafi yawa suke kai, cewa mutumin da ya ce wa matarsa in ta fita a bakacin aurenta, in ta fita auren ya mutu. Da waɗanda suke ganin kwata-kwata auren ma bai mutu ba, shine Ibn Hazamin da wasu daga cikin malamai. Sannan na uku waɗanda suke yin tafsili cewa a tambaye shi saki yake nufi ko ba saki yake nufi ba, sai ce wallahi tallahi na yi ne dan tsorata ta, amma ba saki nake nufi ba. To sai a mayar da matarsa, amma sai yayi kafara ta hanyar ciyar da miskini guda 10. Shawarar mu shine da Allah mu daina cewa mata in kun fita a bakacin aurenku, domin mace lalle za ta fitan kuwa, in an yi haka kuma sai a samu matsala. Don haka mu bi hanyoyi da dama na hikima da azanci da za mu warware matsalar aurenmu, amma mu daina cewa in kin fita a bakacin aurenki, domin mafi yawa in an faɗi hakan to kuma sai ta fitan, kuma sai a zo a yi ta damun malamai, a ta damun ɗaliban ilimi da tambayoyi akan ya za a yi. Muna fata Allah ya daidaita tsakanin iyali, Allah ya kawo danƙon zama, ya kuma kiyaye yawan sake-sake da mutuwa aure a cikin al'umma. Wanda wannan na ƙarshen cewa idan mutum matarsa ta fita sai an tambaye shi in saki yake nufi, sannan sakin yayyu, in ba saki yake bai yi ba, shine wanda yake a cikin dokokin kundin tsarin iyali na ƙasar Misira